Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ta ce kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i har na tsawon kwanaki 14. Jaridar The Nation ce ta ambato hukumar na cewa kotu ta ba da damar ne domin samun isasshen lokacin kammala binciken da ake yi kan zarge-zargen da ake yi wa Malam Nasir El Rufa'i, inda yanzu akwai sabbin zarge-zarge na cin hanci da rashawa da wasu laifukan da ake zargin tsohon gwamnan da su. An bayar da wannan umarni ne a ranar Alhamis a gaban lauyan El Rufa'i, kuma zai ƙare a ranar 19 ga watan Maris kamar yadda ICPC ta bayyana. Lauyan tsohon gwamnan ya shigar da buƙatar soke wannan umarnin a babbar kotun majistiri da ke Abuja, inda ya ƙoƙarin gabatar da hujjoji da dama domin tabbatar da cewa ba a bi ka'ida ba wajen tsare El Rufa'i. Sai dai kotu ta nuna cewa har yanzu akwai buƙatar a ci gaba da tsare shi har sai an kammala binciken. Babban mai shari'a a majistiri ya saka ranar 17 ga watan Maris don yanke hukunci ko kuma za a soke wannan sabon umarnin na tsare shi.
Sanata Rufa'i Hanga da ka ɗaura kare ka sa masa sunan sanata, ka sa masa sunan Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda tsabar baƙin jinin Rabi'u Musa Kwankwaso a gunka, ka zo ka sa wa karen nan suna Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ka hana karen abinci saboda tsabar baƙin jinin Rabi'u Musa Kwankwaso a gurinka. Kuma ina da tabbacin duk ɗan Kano ya san cewa duk ɗan gidan Shekarau ba zai taɓa ƙaunar jagora sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Wallahi ko tafiyar siyasa ta haɗa su ba ma baƙin ciki, saboda mun san maƙiyan juna ne, ba za su taɓa ƙaunar kansu da kansu ba. Babu wata angulu da za ta zo ta mana cari bayan Garba Kora ya ce kankana ce ki, bayan mun ji Musa Ilyas Kwankwaso. Kai, ba zan ma zo ina zano miki ba. Yara ƙanana kowa ya fito ya faɗi wace ce ki, ya faɗi me kike ciki, ya faɗi menene. Kuma mun san cewa ko a takarin ma igama ta ki ba ta biya kuɗin ta ba. Kuma idan kina da igama ki fito ki nuna. Ko mun san an yi sallama an tattara kaya daga gaban ma'aiki. Kuma kowa san me ya faru a Dogon Gida, kowa san me ya faru a Share Mansur, kowa san wani menene ya sa kika rasa yancin kanki, menene ya sa ba ki da ikon ci gaba da riƙe kujera special advisor a Kano, saboda ba za ki iya barin gurin da ke tunanin yankin to za a zo a faɗi me ya faru a kan harkar tarakin ba. To, na zo wannan gidan rediyo domin in ga Tukuruni. Tukuruni, na ji saƙonki. Idan kin isa ki nuna igamarki. In har kin isa, Tukuruni, ki nuna igamarki. Saudiya dai koro ki akai, kuma kowa san koro ki akai. Kuma saboda tsabar asara, roƙon ma da za ki je ki yi, saboda ba alkhairi kike roƙa ba, aka koro ki, aka hana ki, kuma ba ki da igama. Kun yi sallama da Saudiya saboda igamar ki ta baya ma ba ki ƙarasa cika kuɗin igamar ba. Don haka akwai arba'un hadisi, akwai hadisi ya Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa Allah inna zanna abdi bi, ni ina nan gurin da bawa na yake zato na, wa anna ma'ahu zada anni, kuma ina tare da shi yayin da ya roƙe ni. To ke kin tattara kayanki daga gaban ma'aiki, ba kya tare da dukkan wanda yake tare da Ubangiji, yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzon Allah, ya yarda da abubuwa guda shida: ya yarda da gaskiya, ya yarda da farko, ya yarda da ƙarshe, ya yarda da kaddara ta alkhairi, ya yarda da kaddara ta shari, ya yarda da samu, ya yarda da rashi. Ke bike yarda da samu ba, to kuma ko bike yarda da rashi ba, saboda ke jagaban ya fajan mayafin asara ce. Asara kadai kika iya ja, asara kadai kika iya kirgawa. Amma samu ko kin kai fan taɓa sama sai kin dawo kar, saboda babu Allah a zuciyarki, babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarki. Sakon ki yana zuwa. Amma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba sa'an yaro ba ne. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf babu wani ɗan uwansa guda ɗaya, ko a mace ko a namiji, da zaki amfani da shi wanda za mu zargin maƙiyansa ne, babu. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yana zaune da 'yan uwansa da abokan arzikansa da al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya lafiya. Ko mutum ne wanda yake da addu'ar iyaye. Ke jagaba ya fa mayafin asara da kika iya ƙirga asara, kika soma a cikin asara, kike so ki kare a cikin asara. Biki isa ki iya haɗa wata fitina tsakanin da mai girma jagora sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Biki kuma isa ki iya haɗa wata masifa tsakanin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mai girma jagora sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Duk da ke da jan yafa mayafin, jan mayafin asararki da kika iya, da iya gulma, da iya tsugudi, da iya makirci ki, da iya munafunci ki, da iya gutsurin tsoma, biki isa ba, biki kai biki tsaya a matsayinki. Sannan ina so in gaya miki, Duk wani ministry da agency da yake jihar Kano a yau, a yanzu dai, Allah ne mai zamani, ba mu san abin da gobe za ta yi ba. A ƙarƙashin jagorancin jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yake. Biki isa ba wallahi, duk inda aka kuma ganin ki, duk inda kika kuma sa kafa, ko a ministry ko a agency, na gaya shi kansa DM din da ya baki gaban ofis ɗinsa kike kasa kaya, in bai bari ba za mu zo mu sa kafa wando ɗaya da shi a jihar Kano. Kuma maƙogaron gwamnati da kike shiga, domin ofis ɗin sakataren gwamnati maƙogaron gwamnati ne a kowace irin jiha, bare jiha irin ta Kano, jihar mu mai albarka. Ina so in gaya miki da manya-manyan baƙi, ke da ki isa ki fito ki zagi gwamna kuma ki shiga maƙogaron gwamnati maula kina roƙo ki tafi neman tasiri, ki tafi neman sadaka ba. Ƙarya kike yi. Wannan kashin da kika yi a Dogon Gida, da kashi da kuka yi a Jidda, da kashi da aka yi a Sharamansar, da kashi da aka yi na wayoyi da sarƙoƙi daga Abuja zuwa Kano, daga Milawa zuwa Fage, baki isa ki ƙara yin sa a ofis ɗin sakataren gwamnati ba. Ki tsaya iya matsayinki, ki je can ki ci gaba da yafa mayafin asara, amma ba wai ki zo ki ci gaba da bin agency ko na ministry ko makogaran gwamnati a jihar Kano kina shiga kina zagi mai girma gwamna, ai kin kashe kuɗi, ai kin yi kaza, ai wace kaza. Kina da kuɗi kike zaune a akurki? Kike zaune a akurki, ɗaki sama ƙasa, ɗaki sama, ɗaki ɗaya ƙasa, ɗaki ɗaya sama, ɗaya maza da mata ɗaki ɗaya. Kina da kuɗin da za ki kashe mai girma gwamna kike zaune a akurki? Kina da kuɗin kike yawo da mota da kika ɗaga aka rasa mai siyan ta 700,000? A mulkin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, kika samu kuɗin da kika saka yake a kansilan farko, kika saka yake a kansila na kantomanci, kika saka yake a kansila na naɗaɗɗu da zaɓaɓɓu na wannan lokacin. A yanzu haka yake kansila ce. A wannan mulkin Alhaji Abba Kabir Yusuf kika samu supervisory, kika wannan special advisor wanda kowa ya san nawa kike samu, rubuce rubuce nawa kika yi. A mulkin Alhaji Abba Kabir Yusuf kika samu dan wane, jikan wane, kakan wane, kika tafi yawon jakadanci, kika canza mota. Ba za ki wa alaye ba. Mu mun san shafe shafe, mun san tsufa. A Kano aka haife mu, yan Kano ne mu, kakannin kakannin wa yan Kano ne. Ki zo ki gaya mana mizani, ko ki zo ki gaya mutane saboda ƙarya da iya yaudara, ki ce kin kashe mota kaza, bayan daga ran da mutane suka san ki, daga ran da aka ɗauko ki aka ki siyasa, daga ran da kika zo da tsohuwar motar da aka kasa siyan ta 400,000.
Kar a ce kun ci biredi kun yaga leda, irin gudunmawar da ce ta bayar, hatta farin jinin waƙar Abba Gida Gida.
Farin jinin waƙa Abba Gida Gida nawa ta biya? Daga tsakin maza a fata maza yake karewa. Nawa ta saka aka mata waƙa Abba Gida Gida? Bashi har yanzu wata biya shi ba. Dan dai tsakin banza a fata banza yake karewa. Dan dai ta riga ta faru ta kare, sun je sun haɗu a matattara ɗaya, kowa ina neman mafita. Ai rashin gwamnati masifa ne. Gaba ɗaya sun hargitse. Shi isa idan ma za a zo a bata wata kariya akan waƙa, za a zo a bata, amma an riga an faɗa min cewa ba a biya ba. So nawa waƙar Abba Gida Gida? Ai ba ita ce take daga daraja Abba Gida Gida ba. Abba Gida Gida, idan ma akwai wata waƙa da ta taba daga daraja Abba Gida Gida, ba ta wuce waƙoƙin da aka yi su a bisa sunna, aka yi koyi da sunna, aka yi su a bisa kalmar addu'a da insha Allah suna ji suna gani, da su irin su hasbunallahu, wanda kowa ya san hasbunallahu an faɗa Allah a ciki, insha Allah an yi tawassuli da Allah a ciki. Ina so ta daɗa tsayawa ta gane cewa ita dai kai mace mai ɗan kai masifa ce. Kullum tun muna yara iyayen mu suke gaya mana, duk sanda ka ga da kakannin mu suka ce in ka ga mace mai ɗan kai gulu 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 tana yawo, to sharrin da yake cikin wannan ya fi na shedan, ya fi na iblis. To ina so mutane su daɗa gane cewar duk abin da za ta zo ta gaya masa ƙarya ce. Mu tsakaninmu da mai girma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akwai girmamawa, akwai ban girma, akwai mutunci tsakaninsa da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir su, jagoran mu, jagoran jam'iyyar APC haka. Sannan ina so mutane su ƙara fahimtar cewa ita fa angulu kullum ba ta da sheka ko ba ta da gida, ba ta kuma da matsuguni. Idan ta tashi a nan za ta sauka a nan, in ta tashi a nan za ta sauka a nan. Babu wani abin da za ta fito ta faɗa. Ta samu sanata na gangan tana ta wankewa. Ka san muna da wata kalma da muke cewa muna dan wanke ɗan garan mu. Ta samu ɗan garanta a gefe da take dan makewa, take dan wanka, shi da za ta fito ce a laye. To kuma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kin zage shi a birni, kin zage shi a ƙauye. Kamar Sanata da fa'an gare da ita yanzu ita karkare zai shiga tsakanin Kwankwaso da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wai zai tare masa faɗa. Ina sanata ya ga bakin da zai tare mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir, mai girma jagora faɗa da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf? Ko da faɗan ake, balantana ba faɗa ake ba.
Sanata Rufa'i Hanga, da ka ɗaura kare ka sa masa sunan sanata, ka sa masa sunan Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda tsabar baƙin jinin Rabi'u Musa Kwankwaso a gunka, ka zo ka sa wa karen nan suna Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ka hana karen abinci saboda tsabar baƙin jinin Rabi'u Musa Kwankwaso a gurinka. Kuma ina da tabbacin duk ɗan Kano ya san cewar duk ɗan gidan Shekarau ba zai taɓa ƙaunar jagora sanata da ta Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Wallahi ko tafiyar siyasa ta haɗa su, ba ma baƙin ciki, saboda mun san maƙiyan juna ne, ba za su taɓa ƙaunar kansu da kansu ba. Wanda kowa ya sani, siyasar jihar Kano ta riga yanzu ta canza salo, an haɗe, an haɗe, an zama cip, an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, an yi shiri, an yi cif, wanda yanzu za a zo a kawo ci gaba iri-iri a siyasar jihar Kano. Babu wata angulu da za ta zo ta mana cari bayan Garba Kora ya ce kankana ce ki, bayan mun ji Musa Ilyas Kwankwaso. Kai, ba zan ma zauna ina zano miki ba. Yara ƙanana, kowa ya fito ya faɗi wace ce ki, ya faɗi me kike ciki, ya faɗi menene. Kuma mun san cewa ko a takarin ma igama ta ki ba ki kasa biya kuɗin ta ba. Kuma idan kina da igama, ki fito ki nuna. Ko mun san an yi sallama, an tattara kaya daga gaban ma'aiki. Kuma kowa san me ya faru a Dogon Gida, kowa san me ya faru a Share Mansur, kowa san wani menene ya sa kika rasa yancin kai, menene ya sa ba ki da ikon ci gaba da riƙe kujera special advisor a Kano, saboda ba za ki iya barin gurin da ke tunanin yankin to za a zo a faɗi me ya faru a kan harkar tarakin ba.